Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura, kashi na 8. Haka ma gidan su Aisha, Umma banda juyi babu abin da take yi, yayin da mama ke share hawayen takaici. Umma ce ta tashi zaune tana faɗin, wai kuka kike ne? Ni kaina ban so a ce har Aisha aka tafi ba, amma ki duba yadda ake jan Aisha tana ta ƙara riƙe yaron. Ni babban ma abin da ke ɗaga min hankali, yaushe har aka yi sabo da yaron nan har haka. Duk taka tandun da take yi da muke yi da yarinyar nan, amma ba ta gani. Umma, ina jin takaici sosai, amma gara a zane Aisha ta yanda ko ƙofar gidan su yaron ba za ta sake kallo ba. Ina son a mata dukan da sai ta kasa gane yaron, a mata dukan da sai ta yi wata da watanni za ta iya taka kafarta ma, tunda ita ta ce ba ta da mutunci, mu zuba. Cike da ƙarfin gwiwa Umma ta ce da an mata haka za mu samu sauƙi insha Allahu. Shi ma mara kunyan yaron idan jikinsa ya gaya masa ya fita hanyar yarinyar. Washe gari Innawo ta so su je domin duba halin da Aliyu ya kwana ciki, amma Ummi ta ce kar ta je. Sannan ta hana a gaya wa kowa daga cikin ‘yan uwanta. A cewar ta a bar shi can saboda idan ya ji wuya ya kiyaye gaba. Ba dan ran Innawo ya so ba, take haƙuri domin kuwa ita ma tana son Aliyu ya fita hanyar Aisha. Har aka kwashe tsawon kwana 3 babu wanda ya je gurin Aliyu. Da yammacin ranar da suka cika kwana 3 ne Innawo ta ce, Fatima, horon nan ya isa haka, ya kamata a duba yaron nan fa. Innawo, a bar shi dan Allah. A'a sam ba zai yiwu ba. Kuma ke ma na san ƙarfin hali kike yi, a zuciyarki kina jin zafin abin. Innawo, kina kallon dajin da jin yadda na ta masa magana a ranar kuma ya ci gaba da abin da ya ga dama. Fatima, hannunka baya farɓewa ka yanke kayar. To Innawo, ita Aisha da suka bari a can fa? Mace ce fa ita ba namiji ba. Amma tun da sun ga abin nasu ba na lafiya ba ne sai suka bar ta a can. Ai kaza tana taka ɗanta ba dan bata so ba ne. A'a, ai ita Aisha tun washe gari aka ce sun tafi su dawo da ita. Innawo, ai ta bawa ta ce min ba su dawo da ita ba har yau tana can ita ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan wace irin masifa ce? Cikin sauri Innawo ta saki aikin da take yi tana faɗa, ban ga ta zama ba kuwa. Wallahi duk ɗauka ta sun karɓo yarinyar nan. Mayafi Innawo ta ɗauka ta nufi gidan Umma, cike ta samu gidan duk iyalan Umma sun hallara. Ko da suka ga Innawo ce da ƙyar suke amsa mata gaisuwar da take masu. Kin kallon duk wani ɗaure-ɗaure da suke mata ta tare da faɗin, ashe Aisha har yanzu tana can? Wallahi ji nake tun washe gari kun dawo da ita. Shi ko dama Aliyu mahaifiyarsa ta yi fushi ta ce a bar shi can tunda baya jin magana. Ɗaya daga cikin ƙannen mama ce ta ce tana can, ai ya riga ya gama hure mata kunne. Yarinya yar ƙarama an canza mata tunani gaba ɗaya ta zama wata iri. Muryar wata can tana faɗin, wa ya sani ma ko tofi ya mata a ruwa ta sha. Yarinya kamar Aisha a ce ta guji danginta sai wani ƙaton banza baƙi mummuna da shi mai baƙar zuciya. Umma ce ta ce ai wallahi ina ga maganar nan sai ta je ƙofar sarki, dan idan yana ganin ya iya sammako to ni a tafa na kwana. Insha Allahu maganar ba za ta kai mu ƙofar sarki ba. Yanzu zan je in samo kawun nan nashi. Gobe mu je can a kashe magana. Da yardar Allah Aliyu ya bar Aisha, ku yi haƙuri, mu masu laifi ne. Haka Innawo ta ta ba su haƙuri sannan ta baro gidan bayan sun amince gobe za su haɗu a police station. Misalin ƙarfe 10 AM duk gidajen guda biyu sun hallara. Bayan tattaunawa da mazan suka yi tare da police ɗin, aka yanke shawarar zane su gaba ɗaya. Fito da su aka yayin da Innawo na ganin Aliyu ta fara hawaye. Shi ke ɗauke idonsa yake, shi ko ɗauke idonsa yake yi. Haka yake yarda ya haɗa ido da kowa cikin dangin mahaifiyarsa. Duk iya ƙoƙarin su na su haɗa ido da shi ya ƙi barin hakan ta faru. Ita kuwa Aisha lokacin da aka fito da ita share hawaye take, yayin da duk ta faɗa ce zuru-zuru da ita. ‘Yan uwan mahaifiyarta kuwa zagin da suka fara tun daga nesa suke faɗin, duba idon shegiya, wannan yarinyar kuwa jinin mu ce. Ɗayar ce ta ce kika sani ko jinin ubanta ya fi yawa a jikinta? Da alama kuwa wallahi na tsani yarinyar nan. Iri irin wannan maganar suka yi ta yi yayin da polis ɗin suka shiga ɗaure hannun Aisha da ƙafarta kamar yadda suka gama ɗaure na Sadiq. Mutum biyu ne a kansu, kowanne da zabgegiyar bulala a hannunsa. Kusan a tare aka fara zuba masu bulala yayin da tun ana a na farko Aisha ta fara ihu. Shi kuwa Sadiq rintse idonsa kawai yake tare da cije leɓensa. Ƙafarsu da hannunsu kuwa kawai ake duka saboda azaba. Tuni Aisha ta fara birgima tana faɗin ta bari a yafe mata ba za ta ƙara ba. Daga bisani ta shiga kiran ‘yan uwanta, ‘yan uwan mahaifiyarta, sai da suka tabbatar da ta liƙis suka bar ta. Aliyu kuwa tuni ƙafarsa da hannunsa suka kumbura, sai dai har yanzu bai ce ƙala ba har aka gama aka bar shi. Tuni su Umma suka wuce da Aisha, don haka bayan an kama na Aliyu su Alhaji Umar suka kamo shi. Ko da suka shiga cikin motar ma bai ce ƙala ba, illa kansa da ya haɗa da gwiwa. Duk yadda su Alhaji Umar ke ƙara faɗan duk wani abu da zai nisanta shi da yarinyar, har suka iso gida faɗa ake ƙara masa, sai dai har wannan lokacin bai ce komai ba, kuma bai kalli kowa ba. Duk da cewa ƙafarsa ta yi tsami bai kula su ba. Na.
Shi ma ya fita abinsa. Innawa a gaba yayin da su Alhaji Umar ma ke bayanta. Aliyu a ƙarshe suka shigo gidan a lokacin da Ummi ke alwalar la'asar. Da kallon Ummi ta bi shi har ya ƙaraso saitinta. Kallonsa ta yi sama da ƙasa, ƙafarsa kumbure take sintim. Haka hannunsa ma duk biyun. Akan fuskar ta sauke idonta, idonsa jajir ta gani. Sai wannan lokacin Aliyu ya ɗago ya kalli fuskar umminsa tare da faɗin, "Sannu Ummi." Ƙasa ƙasa ya maganar, don haka ta taɓe baki tare da ɗauke idonta daga gare shi tana faɗin, "Ka nemi Ummi tun wuri." Duk juyowa suka yi suna mata nasiha, nan suka ƙara yi wa Aliyu faɗa tare da ƙara jaddada masa ya rabu da yarinyar nan. Da ƙarshe kuma suka ba shi umarnin ya ba wa umminsa haƙuri. Kwana 2 a gida yana fama da zazzaɓi, ƙafarsa kuwa da ƙyar yake iya takawa, haka ma hannunsa. Cikin wannan kwana biyun ko Ummi sama sama take amsa gaisuwarsa. Inna wace ma kaɗai ke matsa masa ya ci abinci, amma baya iya yin hakan. Rana kwana na uku ne ya fara jin daɗin jikinsa har ya shirya zuwa makaranta. Fitowa ya yi ma Ummi sallama, da ƙyar ta amsa, sannan ya je har ƙofar Innawo yana mata sallama. "A dawo lafiya mai gidan. Ka dai karya ko?" "Zan karya idan na fita, Innawo." "To a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a." Ƙofar gidan ya fito, tsaye yana kallon gidan sa Aisha yana tuna sanda ta riƙe rigarsa tana mai nuna ba ta son a tafi da shi cikin matsanancin kuka. Duk yadda ya so da ya ɓamɓare hannunta, ƙara riƙe shi take yi. Wani irin yanayi ya shiga game da Aisha ɗin cikin zuciyarsa wanda yake tunanin a da babu shi. Bagar yayi daga dogon tunanin da ya tafi, sannan ya kama hanya cikin tsabar tunanin Aisha. Tunda suka dawo da Aisha ba ta yi wa kowa magana ciki ba har da mahaifiyarta. Ko da yaushe fuskarta cikin fushi take. Ba komai ke sa ta wannan ɓacin ran ba sai irin zagin da ƙannen mahaifiyarta tare da yayyen mahaifiyarta ta suka yi mata. Ta yanda suke faɗin wannan halin nata sai dai idan can dangin ubanta ta kwaso su, ba a danginsu ba. Babban abin da ya fi ba ta haushi, mama ma biye masa take yi, babu wani ko mutum ɗaya da ke bayanta ko ya tausaya mata akan kalaman da suke gaya mata. Kwana 5 ta kwashe kwance sannan ta nufi makaranta. Misalin ƙarfe 2 Aisha ta fito daga makaranta, abin hawa take nema ta hangi mutum daga nesa kamar Aliyu yana kiranta. A zabure ta fara takawa har ta isa gare shi. Murmushi ne ya bayyana akan fuskarta, haka shi ma Aliyu. Ƙarasawa ta ta tsaya tana wasa da hannunta yayin da ta kasa kallonsa. A hankali ya ce, "Aisha, ya jiki?" "Ni lafiya ta lau," ta faɗa kanta a ƙasa. Murmushi ya sana ya ce, "Ai da kika nace sai kin bi ni, na ɗauka jaruma ce ke. Ashe raguwa ce, duka ɗaya kika barkice." Kamar jira take ta fashe da kuka da ƙarfinta. Ɗan zara ido yayi sannan ya ƙarasa ya dafa kanta yana faɗin, "Yi shiru. Ni ai wasa nake miki, daga wasa sai ki kama kuka? Ki yi haƙuri na bari ƙawata." Hannun ya sanya yana share mata hawaye sannan ya ce, "Ina ta tunanin wani lokaci wani hali kike ciki a gida ne, shine nace bari in zo in gani." Ɗagowa ta ta kalle shi ta ce, "Ni mama ba ta min magana, kowa ma bai ma, sai dai su yi ta zagi na." Ko katse ta da faɗin, "Kin masa magana ne ba su amsa ki ba?" Cikin kawar da kai ta ce, "A'a." "To ke ki masa magana kin ji ko?" Kai ta ɗaga a hankali, "Yauwa ko ke fa, mu je in sauke ki." Zagayawa ta ta shiga, ko cikin motar hira suka ɗan taɓa, duk da ya kula Aisha cikin fushi take nesa, cikin fushi take sosai. Nesa da gidan ya ɗauke ta sannan ya koma da baya ya bar unguwar. Misalin ƙarfe 3 ya dawo gida, cikin ɗakin sai ya zauna tare da buɗe kwanon abincin da ya samu a ɗakin. Tun da ya dawo yau ne ya yi sha'awar ya ci wani abu, sai dai a lokacin da yake shirin kai loma bakinsa ya ji ana faɗin, "Sako daga ƙofar sarki cikin minti 15, ana buƙatar Aliyu a ƙofar." Gaba ɗaya gidan sai da gabansu ya faɗi, domin idan zance ya kai ƙofar sarki to lalle lamarin ya girmama. Ajiye abincin Aliyu ya tare da rasa ta yadda zai yi ya haɗa ido da mahaifiyarsa. Inna wace ta ce, "Kai Aliyu, maza ka fito." Fitowa yana mai sata kallon duk dukar umminsa. Ita ko Ummi wannan karan su man zaune ce domin ko tantama ba ta yi, an kuma ganin Aliyu da Aisha ne. Innawo ce ta ɗauki mayafi yayin da Ummi ke faɗin, "Innawo kar ki je, ki bar shi ya je shi ɗaya." Innawo bata saurare ta ba, ta bi bayansa. Yana gaba har suka isa yayin da suka samu Umma da Aisha a gurin. Ba tare da ɓata lokaci ba aka karanto laifin Aliyu, wanda tun kafin su zo gurin Innawo ta san kuma me dai kan Aisha ne. Kashedi tare da jan kunne aka ma Aliyu da Aisha. Fahimta na cinsu tare da ƙin jin maganar sarki ya ba da umarnin a masu bulala. Haka aka yi bulala goma goma aka masa a gadon bayansu sannan aka sallame su. Ko a hanya Innawo bata ce wa Aliyu komai ba. Kurmar ƙarfi da yaji ta zama, haka ma Ummi ko da ta ga sun dawo da kallo kawai ta bi su tare da nemar wa kanta mafita a cikin zuciyarta. Zaune take ta kasa tashi, ta saka wancan ta kwance wancan har ta ga Aliyu ya zo ya wuce ta ya fice a gidan. Innawo ce ta fito tana faɗin, "Aliyu fita yayi ne?" "Fita yayi, Innawo." Zama Innawo ta kusa da Ummi tana faɗin, "Wannan al'amari ya wuce a zauna ana masa faɗa.
Faɗa fa. Tunda daga shi har yarinyar nan kamar ma ƙara tunkuɗa su ake yi. Yanzu kar ki tantamar ma gurin ta zashi, tunda yana kallo kakarta ta saita mata hanya. Ni fa ina ganin addu'a ce mafita. Dan wannan lamarin ne ma yake yafi ƙarfin mu ma. Innawo, ni fa ba zan iya ba. Gaba ɗaya Aliyu ya sire min. Ni fa Innawo kuɗin mota kawai zan haɗa mashi ya koma gurin mahaifinsa. Ƙara ke maganar ta cikin fashewa da kuka, yayin da Ummi ta yi saurin dafa bayanta tana faɗin, "Kar ki mai haka Fatima, ai bai saba da mahaifinsa ba, idan kika masa haka za ki cutar da shi." Cikin matsanancin kuka Ummi ta ce, "Ni ma cutar da ni yake a nan Innawo, banda cutar da zuciyata da yake kuma yana watsar da mutuncin dangi ma a idon duniya. Innawo, yaranki ba su jawo miki abin gana ba har kika aurar da su lafiya. Wani bai taɓa jawo miki rigimar da aka kai ki ƙofar sarki ba sai akan Aliyu. Baki taɓa zuwa police station ba sai akan shi, kuma ai ba shi kaɗai ba ne jikanki." Cikin son kwantarwa Ummi da hankali ta ce, "Au, to sai me? Duk wannan ba wani abu ba ne ba, rayuwar kenan ai. Kar ki fara ƙoƙarin tura shi in dai ba inda bai saba ba. Kin ji ko? Ki yi haƙuri zai bari." Sai bayan sallar isha'i Aliyu ya shigo gida. Washe gari ta kama Asabar ne, Aliyu yana gida. Misalin ƙarfe 11:15 takardar samaci ta same su wadda Umma ke ƙarar Aliyu. Babu wanda ya ji mamakin takardar cikin su, domin kuwa sun san hakan na iya faruwa. Aliyu ne ma ya ɗan nuna ya shiga damuwa ba don kowa ba sai gudun kar mahaifiyarsa ta ce ya ƙi jin maganarta. Don haka ya tsugunna gabanta yana faɗin, "Ummi, ki yi haƙuri ba da gan katse shi ce da faɗin, "Ba komai, jika kawai." Duk yanda ya so ya magana Ummi ta ƙi sauraron sa. Da haka ya miƙe ya koma ɗakinsa cikin tashin hankali. Da ƙyar ya iya kaiwa Monday kafin ranar har ya faɗa ma, saboda ya san shirin da su Ummi suka masa shi ma magana ce. Kotu. Bayan an gama karanto ƙarar Aisha da Aliyu, babban alƙalin ne ya kalli Aisha sannan ya juya ya kalli Aliyu. Juyawa ya sake yi ga Aisha ce, "Shekarar ki nawa?" Cikin harshen Fulanci ta ce, "Shekara ta 14." Alƙalin ne ya buƙaci da ta yi magana cikin harshen French, da haka ta yi saurin juya harshe ta sake maimaitawa. Juyawa ya kalli Aliyu tare da faɗin, "Aliyu, ka ji laifukanka da ake tuhumar ka da su?" "Ina jiran ka ya daɗe." "Haka ne, haka ne koko za ka kare kanka?" "A'a." Kallonsa alƙalin ya yi sosai sannan ya rubutu a takardar da ke gabansa tsawon lokaci, sannan ya ɗago tare da faɗin, "Ina ba wa iyayen Aliyu da iyayen Aisha shawara da ku nutsu ku sa hankalinku waje guda ku yi masa aure. Ina ga wannan kaɗai shine mafita. Idan hakan bai muku ba, kuna iya zaɓar wani kotun domin in juya ku zuwa can. Yi mafita a masa aure." Babu halin magana a cikin kotun, don haka Innawo na fitowa wajen kotun ta ce, "Wallahi wallahi da Aisha ta auri wannan abin ƙara ta mutu yau." Ummi ma da ke gefe cewa ta, "Ki kwantar da hankalinki Umma, ba dai Aliyu ba ne, daga rana mai kamar ta yau ki rubuta ki ajiye, ya bar Aisha har abada. Ni ma bana ƙaunar Aisha kwatankwacin yadda kike ƙin Aliyu." Cikin fara'a Umma ta ce, "Alhamdulillah, na yi farin ciki da ƙin Aisha da kike yi." Haka suka dawo gida kowa zuciya babu daɗi. Suna shiga gida Ummi ɗakin Aliyu ta nufa. Akwatinsa babba ta ɗauko ta shiga haɗa kayansa, Innawo na taya ta. Shigowa yana kallon su, Ummi ce ta ce, "Duk wani abinka da ka san yana da muhimmanci ka tattara shi, domin komai dare yau zaka bar ƙasar nan." "Ina za ni Ummi?" "Gurin mahaifinka zaka koma." "Ba zan iya ba." "Ummi, kar ki man haka." "Kar ka sake min magana Aliyu, wannan tafiyar taka babu fashi." Rantsa ido yayi yayin da hawaye suka yi saurin sakowa kan fuskarsa. Innawo da Ummi ba su bi ta kan Aliyu ba, haka sai da suka gama tattara masa kayansa tsaf bayan akwati biyu suka masa, sannan ma Ummi ta kalle sa ta zo. "Ka zo ka duba idan akwai wani abu ma mai muhimmanci naka." Ficewa suka yi yayin da Aliyu ya bi bayansu da kallo. Share fuskar sa ya sannan ya bi bayansa. A falo ya same su har da Alhaji Umar, a hankali ya isa gurin kafar umminsa ya zauna. "Ummi, dan girman Allah ki yi haƙuri. Ummi, ki yafe min ba dan halina ba. Wallahi Ummi zan shiga cikin wani yanayi." Cikin ɗaga murya ta ce, "Kai Aliyu." "Na'am Ummi na." "Wallahi wallahi babu wata kalma da za ka yi amfani da ita da zai sa na janye ƙudurina. Ma tsawar kana son kwanciyar hankalina, ka tashi ka tattara ka wuce tekun dare ya tun kan dare ya maka. Magiya ba za ta amfanar da kai komai ba ma." Juyawa ya kalli Alhaji Umar, sai dai tun kan ya buɗe baki Alhaji Umar ɗin ya ce, "Ka yi sauri Aliyu, zan je na dawo yanzun nan na sauke ka a tasha." Zuwa yanzu kam ya fahimci ba shi da mafita, da haka ya koma ɗakin ya ɗauki duk wani abu nasa mai muhimmanci. Daga ƙarshe ya ɗaga katifarsa, kuɗin da Aisha ke bashi ne suka bayyana a gurin. A hankali ya sa hannunsa ya kwasa sannan ya shiga shirya su cikin wata ƙaramar jaka yana zubawa. Wanda takardunsa ke ciki, sannan ya goya ta a bayan shi. Ya zauna bakin katifar tare da ɗaura kansa kan ƙafarsa. Aisha ce ta faɗo masa, ko yaya za ta ji idan ta san baya nan? Wani hali Aisha za ta shiga idan ta waiga ta kula? A yau na bar garin nan ba tare da na mata sallama ba. Tana iya yin fushi da ni. Za ta shiga wani hali sosai.
Da wannan tunanin ya buɗe ƙofar nan wadda za ta sada shi da tsakar gida, ya fice a gidan. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.